بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الاثنين 9 ga watan Jumadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 21 ga watan Oktoba 1996. Idan jama'a ba su manta ba, ba mu gushe ba muna bayanai dangane da abin da ya shafi falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da kuma bayani akan aƙidar mu mu Ahlus sunna wal jama'a, cewa muna ƙaunar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baki ɗayansu, muna yi musu addu'a, muna roƙon Allah ya ƙara musu yarda, muna kuma roƙon Allah ya yafa kurakuransu waɗanda suka gabata. Sa'annan muna rufe bakunanmu daga gaba dangane da al'amura da suka faru a tsakaninsu isu isu junansu. To bayan mun gama kawo al'amuran da Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani game da falala ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma abubuwan da suka zo a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to a yanzu abin da muke so shine za mu kawo al'umman musulunci maganganun malamai na musulunci waɗanda suke yabo ga ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, don ka fahimci cewa ijma'i ne tun daga farko har ƙarshen musulunci an yadda da sahabbai, ane musu addu'a baki ɗaya. To duk wani la'ananne da ya zo yanzu yana la'antar su, to shi ya cancanci wannan kalima ta la'anta. Don haka za mu fara da Imamu ahli sunna wal jama'a, al-Imamu Ahmad ibn Hanbali, a cikin littafin shi mai suna Kitabus Sunna. Al-Imamu Ahmad, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi, ya rasu a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 241, yau shekarar shi 1176 da mutuwa al-Imamu Ahmad. To menene ya faɗi? Al-Imamu Ahmad ya ce, wa minas sunnati, yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zikru mahasini ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, faɗan kyawawan al'amura na sahabban Annabi kullihim ajma'ina, baki ɗayansu, ya zama duk abin da zaka faɗi game da su zaka faɗi al'amari ne mai kyau. Wal kaffu anil ladhi jara bainahum, da kuma kame baki game da al'amuran da suka shafi rigingimun da suka shafi a tsakaninsu. Al-Imamu Ahmad ya ce, faman sabba ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama aw wahidan minhum fa huwa mubtadi'ur rafidhi. Imamu Ahmad ya ce duk wanda ya zagi sahabban ma'aiki ko ya zagi wani daga cikinsu ko da ƙwaya ɗaya ne, wannan mutum ɗan bid'a ne kuma rafidiyun ne, ɗan shi'a ne. Kada ya sake ya ce wai ya zo zai juyin juya hali, ƙarya ne, zindiki ne shi ɗan shi'a. Zagin sahabi ƙwaya ɗaya tak, wannan na hukunta cewa mutum ɗan bid'a ne kuma ɗan shi'a ne, balle kuma ga zagin su gaba ɗaya. Imamu Ahmad ya ce hubbuhum sunnatun, ƙaunar sahabban manzon Allah sunna ne, wa du'a lahum qurbatun, yi wa sahabban Annabi addu'a a ce radiyallahu anhum neman kusanci ne ga Allah. Amma a nan Zariyan nan muka samu wani zindiki ya fito ya ce har yana mamakin wai a ce radiyallahu anil Mughira, wai a ce Mughira bin Shu'ba wai radiyallahu anhu. A nan Zariyan aka zo aka samu wannan, amma gwamnatin ƙasar nan tana ji ba abin da ta yi, babu abin da za ku faɗa mana yanzu game da kun kama shi. Wallahi kwakwalwar mu ta yadda cewa dan shi an ci ne, ƙarya kuke yi. Idan da gaske kuke yi, za mu zo mu kawo nassoshi, in an kama mutum ya zagi sahabi kashe shi ake yi, sai in ya dawo ya tuba. Shin wannan zindiki da ya zagi Mughiratu, ya zagi Abu Huraira, ya zagi Sayyidatuna Aisha da Hafsa, ya soki su Abubakar da Umar, wannan mataki gwamnatin ƙasar nan ta ɗauka akan shi? Ba abin da ta yi. Malamai ne na sunna suka tashi suka yi ta magana kawai. Amma yanzu wai an kama shi, wai kuma ana son a yaudar jama'a, wai dan a sa jama'a su goyi bayan gwamnati akan kamun da aka yi mai, ana son a ce wai saboda shi dan shi'a ne. Ƙarya kuke yi, ba kun kama shi dan shi dan shi'a ba ne. In kun kama shi dan shi dan shi'a ne, ku ce saboda ya zagi sahabi kaza, ya zagi sahabi kaza, ya zagi sahabi kaza, to nan muka san cewa abin ya shafe mu. Amma wallahi yanzu kuna neman a taimake ku ne dan wata matsala tsakaninku da shi, kuma ba mu goyi bayan ku ba. Kuma duk mai suka akan wannan magana, cikin ɗan izala ne kai ko ɗan ɗariƙa ko ɗan sunna, kowaye kai, ka je kai suka, amma ra'ayina kenan akan wannan matsala.
Gwamnatin ƙasar nan bata kama Zakzaky kwata-kwata cewa dan shi ɗan Shi'a ba ne, ƙarya take yi. Idan dan shi ɗan Shi'a ne, Zakzaky ya zage Mughiratu bin Shu'ba, Zakzaky ya zagi Sayyidatuna Aisha da Abubakar da Umar, duk ya soke su, ya soki Abu Huraira. Kuma muna da kaset, kuma kuna da kaset, me yasa ba ku kama shi ba lokacin nan? Duk abin da za ku faɗi yanzu ƙarya kuke yi. Sai an faɗi magana, ku kuma ƴan izala ɓatattu cikin ku sai ku je kuna cewa wai an goyi bayan Zakzaky. Ku da kanku munafunci kuke, kun san Zakzaky shi da kanshi yana kullum aka je aka ce mishi wani ya goyi bayan ka, zai ce ƙarya kuke. Kawai ba za ku bari a faɗi gaskiya yadda take ba. To aƙidar mu kenan, duk wanda ya zagi sahabi za a kama shi. Amma mutum ya zo ya zagi sahabban Annabi, ya kwandam ɗin riwayoyi, hadisai baki ɗaya ya kwandam ɗin su, kun yi shiru. Sai yanzu matsala tsakanin ku da shi, kuma kuna neman jahilan gari su taya ku da zindiƙan malamai. Ba wanda zai taya ku sai ɗan uwanku. In haka ne yanzu ku kafa kwamiti a kan shi, a ce duk wanda yake da magana a kan shi ya zo, mu za mu zo muna ƙarar shi a kan ya zagi sahabbai, a zo da littafan musulunci a buɗe. Duk hukuncin da ya kama kuma ku ɗau alƙawarin za ku yi hukunci kai tsaye, ba hukunci na munafunci irin na yadda aka yi wa su Zamani Lekwot ba. Hukunci gaskiya da gaskiya. Amma wallahi yaudara ta yi yawa. Ku kuma malamai, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, in ba haka ba sai Allah ya bambin ɗinku a cikin wuta. Suna ha'inta addinin musulunci sai ku yi shiru. Duk wanda ya cuci musulunci sai ku yi shiru. A lokacin ku kai shi ga gwamnatin mana, ba za ku kai ba. Nan mutum ya zo ya sallar Juma'a ƙarfe 9, kuka tasa shi gaba, sai da kuka kawo shi gaban sarkin gargajiya. Sallah ƙarfe 9 ta Juma'a, waye ya ce ba a yin sallah ƙarfe 9 ta Juma'a? Dan ku kun tashi ba ku ya ƙasar ku, shikenan ya zama kuma shine addini har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin sallar Juma'a ƙarfe daidai wannan lokacin, daidai hantsi, daidai lokacin da ake sallar Idi, kamar gwargwadon ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana yi. Wannan karatu yana nan cikin Sunan Abi Dauda, Sunan Tirmidhi, Sahih Bukhari, duk baki ɗaya yana nan a ciki. Yaya aka yi mutum ya yi sallar Juma'a ƙarfe 9, kuka je kuka kai shi gaban sarkin gargajiya? Dan matsalar furu'a ce? Ku ba ku san matsala aqida na da muhimmanci ba? Ya fito ya soki Mughiratu bin Shu'ba, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya soki Muawiya katibul wahayi, mai rubuta wahayin manzon Allah ya soka, ba ku ce komai ba. Ya zagi babban malamin sunnan manzon Allah Abu Huraira, ba ku ce komai ba. Ya soki Aisha, matar da duk duniya manzon Allah ya fi kaunarta, ba ku ce komai ba. Ya zo ya kwandem ɗin ruwayoyin Sahihul Bukhari bi ijma'il ulama kitabin asah ba da kitabillahi, ba ku ce komai ba. Sai yanzu ne za ku zo kuna neman ku zuga jahilan gari wai ana goyon bayan Zakzaky. Waye zai goyi bayan Zakzaky? Zazzakin banza, Zazzakin wofi, waye zai goyi bayan shi? Ana magana akan ana jan hankalinku ka a fusge ku a batar da ku, ku kuma kuna nan kuna bankaura. Waye zai goyi bayan shi? Duk garin nan akwai wanda ya tsaya yake sukan Shi'a kamar yadda muke sukan Shi'a a wuraren karatunmu? Akwai wanda yake fallasa aƙidojinsu kamar yadda muke suka? Kuma za ku zo ku yaudari mutane ku ce wai ana goyon bayan su. Goyon bayan gaskiya ake, yaudara ake son a yi. In dai ana son a ce mana faɗan da gwamnati ke yi da Zakzaky mu ma muna ciki, to a gabatar da matsalar zagin sahabbai da yayi. Amma in ba haka ba, to matsala ce tsakanin shi shi can da gwamnati, to wannan bata shafe mu ba. Saboda haka a fito da abu karara a kuma daina munafunci. To shine al-Imam Ahmad ya ce wa du'a lahum qurba, yin addu'a ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama neman kusanci ne ga Allah. Wal iqtida'u bihim wasilatun, sa'an nan koyi da su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama hanya ce wadda za ta kai ka ta sadar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa duk sahabi in ka ambaci sunan shi sai ka ce radiyallahu anhu, kuma da gaske za ka faɗi, ba wai da taƙiyya ba, zuciyarka na tsine mai, bakinka na cewa radiyallahu anhu, ka zama zindiki in kai haka, da zuci da baka radiyallahu anhu. Wal akhdhu bi atharihim fadila, sa'an nan riko da ainihin ayyuka na sahabbai din falala ne. Al-Imamu Ahmad ya ci gaba da cewa la yajuzu li ahadin an yadhkura shay'an min masawihim, bai halatta wa wani ya ambaci wani mugun hali na sahabban Annabi ba, bai halatta ba, kowaye kai, bai halatta ka zo kana ba da labarin wasu munanan abubuwa na sahabbai ba. Wala ya ta'anu ala ahadin minhum, kuma bai halatta ga wani ya zo yana sukar wani cikin sahabban Annabi ba. Faman fa'ala zalika, wanda duk ya soki wani sahabi ko ya ambaci wasu munanan abubuwa game da su, faqad wajaba ala sultani ta'dibuhu, wajibi ne sarki ko gwamna ko hakimi ko shugaban kasa ya ladabtar da wannan, wa uqubatuhu, wajibi ne mishi uquba, ya ɗanɗana mai azaba. Wa laysa lahu an ya'fuwa anhu, bai halatta wa sarki ko shugaban kasa ya yafe wa duk wanda ya soki sahabbai ba. Ya aka yi Zakzaky ya zagi sahabbai kuka yafe mishi, kuka yi shiru lokacin?
Sai yanzu daga baya ta haɗo ku ne za ku ce mu taya ku. Ƙarya ne, ba mu goyi bayan ku ba, sam ba mu goyi bayan ku ba. Mun fahimci wannan da kyau. Kuma duk wanda zai mutu akan wannan magana cikin yan izala ya tafi ya mutu, ba abin da ya haɗa ni da kai. Ba kai ka kawo ni izala ba, ba ni na kawo ka ba, tahowa muka yadda ka san shiga mota haka muka haɗu da kai. Ba abin da ya shafe ni da kai, ba ni da mai gida a cikin ku, ba abin da ya haɗa ni da kai. Kana da aƙida ta gari, tafiyar mu za ta yi ɗaya. Ba ka da aƙida ta gari, ba abin da ya shafe ni da kai wallahi. Shi yasa jiya nake bayani wurin karatun Ahkamul Jana'iz cewa wannan karatu ni na sa kaina, ba wani ya saka ni ba. Kuma abin da ya zo cikin tunanin kwakwalwata na fahimtar addinin musulunci da ke rubuce shi zan faɗi. Ba zan faɗi ne ranka ya daɗi ko ya muni, me ya shafe ni da kai? Ba dan ba amma san da kai ba san da ake faɗin magana, tunaninka bai zo cikin kwakwalwarmu ba. Amma gashi abin da Imamu Ahmad ya ce, bai halatta wa sarki ya yafe wa wanda duk ya zagi wani sahabi ko ya soke shi ba. Dan me Zakzaky ya fito ya suka game da sahabbai kuka shiru kuka ƙyale shi? Sai yanzu ya zo ya tsogalo ku ne za ku samu malamai su zo suna yawo suna cewa an kama Zakzaky dan shi a ku yi farin ciki. Mun fahimci wannan ko? To wani kwakwalwar shi yadda ka san kilishi haka take, ba abin da ke ciki sai kuli. Bal yu'aqibuhu, al-Imam Ahmad ya ce abin da sarki zai yi wa duk wanda ya kama yana suka sahabbai, dole ya mishi uquba, thumma yastatibuhu. Kun ji ko? Sai an yi mishi uquba sannan a ce zaka tuba. Ba wai daga an kama za a ce zaka tuba ba, sai ya sha uquba sannan a nemi tuban shi. Fa in taba qubila minhu, idan ya tuba sai a karɓi tuban nashi. Wa in lam yatub a'ada alaihi al-uquba, idan bai tuba ba a ƙara yi mishi uquba. Wa jaladahu, sarki ya yi mishi bulala fil habsi, kuma ya kama shi ya ɗaure shi, kuma kullum a mai bulala hatta ya tuba, har sai ya tuba. Wa yuraji'a, ya dawo daga daina zagin sahabbai din. In ya kifa, za mu zo mu ji al-Imam Ibn Kasirin, za mu karanto cikin ainihin Al-Bidayatu wan Nihaya din shi in Allah ya so, juz'i na 14, za ku ji abin da ya ce. In an yi an buga an buga ya kifa, sai a je a kama shi sai a yanka shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To abin da mu musulmin Najeriya muke neman gwamnati da te kenan game da Zakzaky. To sannan ba ma sai mun je Saudi Arabia ba, muna daga nan za mu ɗaga hannu mu muku addu'a Allah ya yaukaka mulkin ku. Amma in ba ku yi haka ba, kada Allah ya yaukaka mulkin ku, Allah ya wulaƙanta mulkin ku fiye da yadda ya wulaƙanta na Fir'auna. Abin da muke ce muku kenan, dan ba ku yi musulunci komai ba sai lalata shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To maganar al-Imam Ahmad kenan a cikin littafin shi Kitabus Sunna dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malami na biyu kuma, don muna bin su ne a tsarin shekaru, shine al-Imam Abu Ja'far Tahawi. Al-Imam Abu Ja'far Tahawi ya rasu hijira na da shekara 321, yau shekarar shi 1096 da rasuwa. Bari mu ji shi kuma abin da ya faɗi game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace: wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, mu ahli sunna muna son sahabban Annabi, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, amma ba ma wuce iyaka wajen nuna soyayyar wani daga cikin su, mune musu soyayya gwargwado, ba ma wuce iyaka mu ce sahabi kaza ya kai matsayin allantaka ko makamancin haka. Wala natabarra'u min ahadin minhum, kuma ba ma barranta daga wani sahabi, ba ma cewa ba ruwanmu da sahabi kaza. Wa nubghidu man yubghiduhum, duk wanda ke kin sahabbai muna kin shi. Wa bi ghairi alkhairi yadhkuruhum, wanda baya faɗan sahabban Annabi da alheri sai dai rinka faɗan sharrin su, to kowaye wannan muna kin shi. Wala nadhkuruhum illa bi khairin, mu ahli sunna ba ma ambatar sahabbai sai da alkhairi. Wa hubbuhum dinun, ƙaunar sahabbai addini ne, wa imanun kuma imani ne, wa ihsanun kuma kyautatawa ne ga Allah. Ma'ana in baka ƙaunar sahabbai a cikin aƙidar mu baka da addini kwata-kwata. In baka ƙaunar sahabbai baka da imani, kuma kai ba muhsini ba ne, baka kyautatawa Allah, kana munanawa Allah. Wa bughduhum kufrun, malam ya ce kiyayyar sahabban Annabi kafirci ne, wa nifaqun kuma munafunci ne, wa tughyanun kuma karkacewa ne, kuma kafirci kafirci mukhrijun min al-milla, munafunci munafunci mukhrijun min al-milla, wa mukhallidun sahibahu fin nari. Idan kake zagi kake kin sahabban manzon Allah, ka zama tantagariyar kafiri, kafiri kafiri 100% irin kafircin Fir'auna da Hamana. Kuma kai tantagariyar munafiki ne da zaka tabbata fi darakil asfal, a matakala ta can ƙasa a wuta, kuma kai karkatacce ne, sai ka dawo ka tuba. Domin matsala ce ta aƙida ta zuci, kake kin su a zuciyarka, ka zama kafiri. Ya kamata kowa ya fahimci wannan. Wannan aƙidar mu kenan game da masu ƙiyayyar sahabbai. A takaicen takaitawa, Abin da al-Imam Abu Ja'far ya faɗi kenan dangane da ainihin su sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da ƙaunarsu. Sai kuma ya ce wa annal asharata allazina sammahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa basharahum bil janna nashhadu lahum bil janna ala ma shahida lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa qawluhu al haqq. Yace mutane 10 da Annabi ya kiraye su ya musu bishara da cewa ‘yan aljanna ne, kamar yadda Annabi ya musu wannan shaida, mu ma mu ne musu shaida, kuma maganar ma'aiki ita ce gaskiya. Wa hum, su ne Abubakar, na farkonsa Abubakar, wa Umar, wa Usman, wa Ali, wa Talha, wa Zubair, wa Sa'ad, wa Sa'idun, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, wa huwa aminu hadhihi al-umma. Yace da ainihin Abubakar da Umar da Usman da Ali da Talha da Zubairu da Sa'ad da Sa'idu da Abdurrahman dan Auf da Abu Ubaidah ibn al-Jarrah, ya ce shine amintaccen wannan al'umma, kamar yadda muka karanta ran nan cikin Sunan Ibn Majah Annabi ya faɗi. Radiyallahu anhum ajma'ina, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Al-Imam Abu Ja'far al-Tahawi alƙalamin shi mai albarka bai kafe ba, sai ya ce wa man ahsana al-qawla fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wanda di yake kyautata magana game da sahabban Annabi, wa azwajihi, da matan Annabi, at-tahirati, tsarkaka masu tsarki, ya tsarkake su, min kulli danasin, daga duk wata ƙazanta, wa zurriyatihi da zurriya Annabi, ƴaƴan shi da jikokin shi, almuqaddasina, waɗanda suke masu tsarki masu albarka, min kulli rijisin, duk wanda ya tsarkake su daga duk wata ƙazanta, faqad bari aminan nifaq, wannan ya barranta daga munafunci. To kun ji abin da Abu Ja'far ne Tahawi ya faɗi kenan a cikin Al-Aqidatu Tahawiyya, ga ta shafi na 25 zuwa 26, wadda ke ɗauke da ta'aliqin Allamatul Jazira Samahatu Sheikh Abdulaziz ibn Abdullahi bin Baz. A takaicen takaitawa abin da al-Imam Abu Ja'far ya faɗi kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? To baya dama muka ce ana kawo maganganun malamai ne game da abin da suka faɗi akan sahabbai ɗin. Malaman Ahlus sunna. Kaji malami na uku wanda za mu faɗi shine al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani mai littafin Risala ta fiqhun Malikiyya. Ga abin wannan malami ya rasu hijira Annabi na da shekara 386, yau shekarar shi 1031 da mutuwa. Mai Risala shekarar shi 1031 da rasuwa. Ga abin da ya faɗi a cikin shafi na 10, ya ce wa anna khairal quruni alqarnu alladhina ra'aw Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama wa amanu bihi. Mafi alherin zamani su ne zamanin da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma suka yi imani da manzon Allah, sahabbai kenan. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda ke biye da su, su ne suke bin su wajen alheri. Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke biye da su. Sai malam ya ce wa afdalas sahabati al-khulafa'ur rashiduna al-mahdiyuna. Mafi falala cikin sahabbai ɗin su ne waɗannan halifofi shiryayyu masu shiryar da mutane zuwa ga sunna, su ne Abu Bakrin, thumma Umar, thumma Usmanu, thumma Ali, radiyallahu anhum ajma'ina. Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Malam ya ce wa Allah yuzkara ahadun min sahabatin rasuli illa bi ahsani zikrin. Bai halatta kowa ya ambaci sahabban manzon Allah ba sai da kyakkyawan ambato. Aqidar mu kenan fa, abin da mai Risala ya faɗi kenan. To yaushe ne aka zo ana yaudarar mutane, aka ce wai Zakzaky wai ba malike ne, aka ce wai ba malike ne? Ba malike ya zo yana suka sahabbai, ya keta ka'idar Risala. Farkon Risala karatun da ke ciki kenan gashi, ya ce ka a soki sahabban Annabi, ka a faɗe su sai da kyakkyawan ambato. Ya zo ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, amma waƙa ce ba malike ne. Ba a taɓa samun ba malike ba tun daga kan Imam Malik har zuwa yau da nake magana wanda ya soki wani sahabi. Duk wanda ya soki wani sahabi ba malike ba ne, kafiri sunan shi. Mun fahimci wannan da kyau. Gashi abin da yake ka a ambace sai da kyakkyawan ambato, wal imsaki amma shajara bainahum, a kuma kama baki game da abin da ya faru tsakanin su. Mun fahimta? To amma Zakzaky ya kama bakin shi, to wani hukunci kuka yi mishi? Sai yanzu ne za ku yaudari mutane? To mu muna nan muna bin ku, muna bin shi kuma bashi akan wannan matsala, kuma muna bin Supreme Council of Ulama na Najeriya, muna bin su bashin wannan matsala, su zo su kafa kwamiti. Mu muna da ainihin karar da za mu kai a wurin malaman ƙasar nan game da shi, su zauna dai tsakanin su da Allah suke. Mutum ya saba wa Furu'a ta Malikiya kun zaunar da shi, tare da cewa su Malikiya da kansu tun daga Iziya har Muktasar suka ce babu laifi saɓanin furu'a. Ya saba wa furu'a kun kai ƙarar shi, amma ya saba wa aqida gimshikin addini, amma kun yi shiru ba komai. Da Tijjani aka taba, da tuni kuna nan kuna sambatu. Mun fahimta? Ma'ana Tijjani ya fi su Abubakar daraja kenan ko? Da shi aka taba, da tuni kuna cewa za ku ba da jinin ku, ku yi shahada a banza, shahada iska. Mun fahimta? Amma gashi an taɓa waɗanda suke su ne umdatud dini ba'dar rasuli sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu ta'ala anhum. Kun ja baki kun yi shiru da ku da hukuma din, sai yanzu ne kuka haɗa kanku kuma yanzu za ku yaudari talakawa da jahilan gari. Ai an kama shi saboda shi'a ne, an kama shi saboda shi'a ne. A gabatar da shi da waɗannan kaset duk gaba ɗaya za mu fito mu ce Allah ya gwamnatin nan albarka ta yi. Amma ba ku kare mana addinin mu ba, sai kuma ku ce kuma a goyi bayan ku saboda kuna da malamai masu ɗaure muku gindi. Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makhariji. Malam ya ce sahabbai su ne mutanen da suka fi cancanta da a nema musu kyakkyawan mafita. Abin da ake nufi, duk sanda wani sahabi ya wani abu kake ganin kamar wannan abu ya shafi laifi, ka yi wa wannan abu kyakkyawar fassara, kar ka kawo mummunan tunani, ka yi kyakkyawar fassara, ka yi zato na alheri gare shi. Duk wata matsala game da su, to su kyakkyawar mafita ake nema musu. Wa yuzanna bihim ahsanul mazahibi, kuma abin da ya cancanta su ne a yi musu tsammanin su suna kyakkyawa kan hanya ne ta gari, ba karkatacciya ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Abin da Ibnu Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗi kenan a cikin ainihin Risala. Mun fahimta ko? Malami na uku kenan. Malami na huɗu shine wa? Al-Sheikh Abi Usman Ismail ibn Abdurrahman As-Sabuni, mai littafin Aqidatu Salaf wa Ashabil Hadith. Sabuni as-Salafi, ba Sabuni al-Ash'ari ba mai littafin Safwatut Tafasir. Wannan Sabunin da muke magana ya rasu hijira na da shekara 449. Yau in ka lissafa shekarar shi 968 da mutuwa. Shekarar shi 968 da mutuwa wannan malami. Yau aqida Ahlus Sunna ce ta fito tan tagariya ake ta kwaso su tabaka tabaka insha Allah. Gashi a cikin wannan littafi nashi shafi na 80 ya ce mawqifu ahli sunna idza as-sahaba, matsayin ahli sunna game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu ta'ala anhu. Malam ya ce wa yarawna al-kaffa amma shajara baina ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Ahli sunna suna ganin a kama baki game da abin da ya faru tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mun fahimci wannan ko? Abin da malamin ya faɗi kenan. Sai ya ce wa tathhirul alsina an zikri ma yatadammanu aiban lahum wa naqsan fihim. Sa'annan kuma har wa yau a kame a tsarkake harsuna daga ambatan duk abin da zai zama akwai aibu tattare da wannan abu ko kuma akwai naƙasa darajarsu. Abin da wannan malami ya faɗi kenan. Sabuni yana nan da ran shi, shi wannan na Sabuni na abin nan da yana Saudi Arabia, yanzu ya koma ƙasar su. Shi yana nan da ran shi, mai littafin Safwatut Tafasir. Amma wannan Sabuni wani ne daban. Shi wannan na zamani sunan shi Muhammad ibn Ali abin nan As-Sabuni. Amma shi wannan Abu Usman Ismail ibn Abdurrahman As-Sabuni, kamar sunan ne ma'ana nasabar ce ta ɗaya, As-Sabuni, kamar a ce Bazazzagi. Mun fahimta? To shine yau shi wannan shekarar shi 968 da mutuwa. Mun fahimta? To kun ji abin da ya ce a kama baki kuma a tsarkake harsuna game da duk abin da zai ja aibu gare su. Shafi na 80 magana da ya faɗi kenan. Mun gane wannan ko? Sai malami na gaba, Abu Muhammad Ibn Hazmin Az-Zahiri, Allah ya ji kan maza. Ibn Hazmin shi kuwa ya rasu hijira Annabi na da shekara 456. Yau Ibn Hazmin shekarar shi 961 da mutuwa shi kuma. Gashi a cikin wannan littafi nashi Al-Muhalla bil Athar Sharhul Mujalla, a cikin mujalladi na farko, juz'i na farko, shafi na 28, lamban mas'ala ta 50 daidai, ya ce wa ba'ad, bayan haka ya koro jawabi ne dangane da bayani akan kalmar la ilaha illallah da sharuɗanta da ƙa'idojinta. Sai ya ce wa ba'da hadha fa inna afdalal insi wal jinni ar-rusul thumma al-anbiya. Ka sani da cewa waɗanda suka fi falala bayan ainihin wato manzanni to sai annabawa. Daga cikin aljanu da mutane waɗanda suka fi falala su ne manzannin Allah, sannan sai annabawa. Ala jami'ihim min Allah ta'ala thumma minna afdalus salati wat taslim wassalam. Yace tsira da aminci ya tabbata daga Allah zuwa gare su, tsira da aminci ya tabbata daga gare mu zuwa gare su. Ibn Hazmin kenan.
Yace summa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce sa'an nan sai sahabban manzon Allah. Kaji inda Ibnu Hazm ya yabi sahabbai. Bayan manzanni sai annabawa, sai suwa? Sai sahabban ma'aiki. Yace summa salihuna, sai mutanen kirki. A takaicen takaita abin da al-Imam Ibn Hazm ya faɗi kenan. An gane wannan ko? Sai al-Imam al-Baihaqi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Al-Imam al-Baihaqi ya rasu hijira annabi na da shekara 458, yau shekara shi 900 shi kuma da 59 daidai da rasuwa. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Gashi a cikin wannan littafi nashi al-i'tiqad ala mazhabi salaf ahli sunna wal jama'a, sunan littafin kenan. Ina wani dan shi'a da aka samu a garin nan wai ya ce su ahli sunna ma ba a fara ce musu ahli sunna ba sai shekara 100 da suka wuce. Ga littafin Imam al-Baihaqi ma sunan shi kenan, ala mazhabi ahli sunna wal jama'a. Zamanin su Ibnu Taymiyya ya ce wai ma babu kalma ahli sunna. Za mu zo mu ji abin da kuma Ibnu Taymiyya shi ma ya faɗi game da ahli sunna din ya faɗi. Mun fahimta? To al-Imam al-Baihaqi, Allah ya ji kanshi, a cikin wannan littafi nashi shafi na 159 shi ayoyi ya kawo waɗanda ke nuna falala da daraja ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan ya zo ya kawo hadisai, bai yi wani sharhi ba, cewa kawai babul qawli fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anhum, ya ce babin da ke magana akan falala da darajar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da mutan gidan shi, Allah ya ƙara musu yarda. To shine ya kawo ayoyi, bai yi wata magana ba. Ma'ana yana nufin ai duk wanda Allah da manzon Allah ya yabe shi, to kai kuma ma me zaka ce? Mun fahimta? To sai ka je ka samu wannan littafi, gashi ayoyi ya rinka kawowa da hadisai da isnadi yana kawowa game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, har sai da ya kawo shafi na 166. Sannan ya zo ya magana akan waɗannan guda 10 da manzon Allah ya musu ainihin a bishara da aljanna, daga shafi na 169 zuwa shafi na 167. A taƙaice abin da za a ce kenan game da al-Imam al-Baihaqi. Sai kuma malami na gaba. Malami na gaba shine al-Sheikh al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, malamin hadisi na farko da ya zauna ya tattara tarihin malaman hadisi na waɗannan littattafai guda shida, a Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Duk wani mutum da kake jin ake cewa haddasana a cikin wannan littafi, sai da malamin nan ya kawo tarihin shi ɗaya bayan ɗaya a cikin littafin shi Al-Kamalu fir Rijal. Wannan littafi mujalladi 20 akan buga shi, wani lokaci mujalladi 22, wani lokacin a matsayin shi mujalladi 18. Wannan littafi ne Ibnu Hajarin ya ɗauka ya mai da shi Tahzibut Tahzib, ya rere wasu abubuwa a ciki. To wannan malami na daga cikin malaman da suka yi rubutu game da aqida Ahlus sunna. To ga littafin nashi mai suna Aqidatul Hafiz Taqiyuddin ibn Abdul Ghani, Taqiyuddin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Ya rasu hijira na da shekara 600 daidai, yau shi kuma shekara shi 817 da rasuwa. Duk waɗannan kaji fa tun da can ana yaban sahabban Annabi, sai yanzu aka zo aka samu wasu zindiƙai, Iran ta ɗibi kuɗi ta biya su, suka zo suna ta saka ƴaƴan musulmi aƙida muguwa, suna cin mutuncin sahabban Annabi. Amma an yi shiru a ƙasar. Amma sanda aka zo ana magana akan su Tijjani da littattafai fa ake zuwa, sai aka ce ana zagin waliyai. Amma nan an yi shiru ba komai, tunda sahabbai ne aka zaga, da Annabi na da rai da ya kara abiban shi ko? To wallahi tunda akwai sauran ahli sunna wal jama'a, ba mu bari ana zagin sahabban Annabi, sai mun fito mun iya faɗin abin da za mu iya. Mun fahimci wannan ko? Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku zo ku samu wasu shugabanni za su zo su yi ta yin abubuwa, wasu abubuwan daidai, wasu abubuwan munana. Yace duk wanda ya ga abu daga ciki ya kyamata da zuciyar shi, wannan ya kuɓuta. Wanda ya gani ya fito ya magana da harshen shi, shi ma ya kuɓuta. Amma wanda ya bi ya raka su, to wannan shine hallakakke. Al-Imam Muslim ya ruwaito wannan hadisi. To dan menene za mu yi shiru? Dan kada ranku ya ɓaci, in ranku ya ɓaci ku narke. Mun fahimci wannan ko? Amma sai an faɗa. Allah ya shiryar da mu. To ga abin da wannan malami ya faɗi a cikin wannan littafi nashi a cikin shafi na 99 zuwa shafi na 100 daidai, har zuwa kuma shafi na 101, a nan ne duk za mu karanto. Ya ce wa na'taqidu anna khaira hadhihi al-umma wa afdalaha ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sahibuhu al-akhaf. Yana cikin aqidar mu Ahlus sunna cewa mafi alheri cikin wannan al'umma da falala bayan manzon Allah shine abokin nan na Annabi zaɓaɓɓe, wa akhuhu fil islam, kuma ɗan uwan shi a musulunci, wa rafiquhu fil hijra, kuma abokin tafiyar shi wajen hijira, wal ghar, da kuma zaman kogo, Abubakar Siddiq, shine Abubakar Siddiq. Wa waziruhu fi hayatihi, kuma Abubakar shine wazirin Annabi, mataimakin Annabi a rayuwar shi, Wa khalifatuhu ba'da wafatihi, kuma shine khalifan ma'aiki bayan rasuwar shi. Abdullah ibn Usman Atiq ibn Abi Quhafa, ya ce shine Abdullah dan Usman dan Abi Quhafa, Sayyidina Usman kenan. Sai ya ce kuma Sayyidina Abubakar, sai ya ce summa ba'dahu al-Faruq Abu Hafs Umar Ibn al-Khattab alladhi a'azza Allah bihi al-islam wa azhara ad-din. Bayan Abubakar kuma sai mai rabe ƙarya da gaskiya shine Abu Hafs Umar dan Khattab, wanda Allah ya ɗaukaka musulunci saboda shi, ma'ana ta hanyar shi kuma Allah ya rinjayar da addinin musulunci a hannun Sayyidina Umar. Summa ba'dahu Dhunnuraini, bayan kuma Sayyidina Umar sai Dhunnuraini, ma'abocin haske biyu, ya auri wannan ya ta rasu ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Aka sake ɗaukar ɗaya aka danka mishi ya aure ta, ta sake rasuwa. Ma'aiki ya ce laukanat lana salisatun la zawwajnaka ya Usman, da ta uku da mun ƙara maka, to amma ba ta uku, sai kai haƙuri, haka Allah ya so, ai ka dace da ka auri biyu. Amma sai aka samu wani fasikin ɗan Shi'a a Iran ya zo ya ce ai har wannan aure da Usman ya da waɗannan ‘'ya'ya biyu Allah bai ba shi damar ya iya saduwa da su ba, saboda shi mugu ne, waɗannan ‘'ya'ya kuma zurriya ce mai tsarki na Annabi. Ka duba irin wannan kalima. Kana rayuwa ƙarni na 15, ka yi shaida abin da ya faru a ƙarni na ɗaya, mutumin da ya kulla ƙofa da matar shi ka ce san bai sadu da ita ba saboda baka ƙaunar shi. In ba shi'a ba, shi yasa al-Imam Malik ya ce la tukallimhum, kar kai zance da yan Shi'a, fa innahum yakzibuna, maƙaryata ne, duk maganar da za su yi ƙarya ne. To shine sai yake cewa Sayyidina Usman Abu Abdullahi Usman Ibn Affan allazi jama'a al-Qur'ana. Sayyidina Usman shine ya tattara al-Qur'ani. Zamanin Usman da fitina ta yawa game da ainihin al-Qur'ani, wannan ya zo ya karanta a hargitsa, wannan ya zo ana ta fitina. Sayyidina Usman ya tattaro, aka zo aka yi jam'ul Qur'ani kashi na biyu bayan wanda Sayyidina Abubakarin yayi. Abubakar ya tattaro Alƙur'ani ne a wuri ɗaya, ya compiling ɗin shi, don a lokacin bayan mutuwar ma'aiki Ƙur'ani yana wawware ne, wani ya haddace shi gaba ɗaya amma ba a haɗa shi a matsayin littafi ba. To Sayyidina Abubakar sai ya zo sai ya tattara shi ya zama a wuri ɗaya haka ƙwaya ɗaya. To zamanin Sayyidina Usman sai a zo a kawo kuka daga Kufa, wani na kira'a, wani ya ce ba haka abin yake ba, suka yi ta fitintunu. Sayyidina Usman ya tattaro alarammomi cikin sahabbai, aka zauna aka rubuta Alqur'ani da kowace riwaya da ma'aiki ya karantar. Yi wannan aiki na addinin musulunci Sayyidina Usmanu da kuɗin aljihun shi ba da kuɗin gwamnati ba fa. Masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi kaɗan, Sayyidina Usman ya rushe shi, ya ɗibi kuɗin aljihun shi ya ƙara faɗin shi. Rijiya da ake shan ruwa a Madina zamanin ma'aiki ƙwaya ɗaya ce tak ta wani Bayahude, sai ran da ya ga dama ya buɗe, sai san da ya ga dama, sai wanda ya ga dama ya ba, kuma da kuɗi, yana ƙuntata musulmi. Sai na Usman aka ɗaga wannan rijiya, ya je ya sai wannan rijiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Aka zo za a tafi jaishul usra, yaƙin Tabuka. Musulmi babu abin hawa, ba abinci, ba guzuri, ba abin da za a bawa iyali. Sayyidina Usman yana da raƙuma guda 10,000 sun taho daga na abinci na kasuwanci. Duk 'yan kasuwar Madina kowa ya zo ya taya kaza ya ƙara riba. Usman ya ce an bani ribar da ta fita ka. Duk wanda ake tunanin zai iya ba da riba mai yawa ya zo ya bayar. Sayyidina Usman ya ce an bani wadda ta fita ka. Kowa ya sa ido, wai waye ya ba Usman ribar da tafi wannan ne? Sai Sayyidina Umar, Sayyidina Usman ya ce wannan abu na sadaukar da shi wa Allah. Manzo Allah ya ji daɗi ya ce ma zarra Usmanu ma fa'ala ba'da yau. Daga yau duk abin da Usman yayi ko da zai wa Allah, Allah ya fi mai, Allah ba zai sake kama Usman ba har abada. Amma waɗannan zindiƙan iyayensu na farko 'yan Shi'a suka je suka datse Sayyidina Usmanu kwana da kwanaki, mata da yaran shi duk suka mutu. Ya kai azumi zai sha ruwa suka hana shi. Rana ta biyu 24 hours times 2, awa 48 bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, yunwa da wahala. Rikin manzon Allah, sahabin manzon Allah, Allah ya tsino 'yan Shi'a albarka. Ya leƙo ya ce ya jama'a, masallacin Annabi ya yi kaɗan, na ɗibi kuɗina na ƙara shi da kuɗin aljihuna, amma yau raka'a bai rak ku hana ni. Suka ce i haka abin yake. Yace bi'ir Ruma, rijiyan nan ta Bayahudan nan, ni na ɗiba da kuɗina na biya, amma yau kwana na biyu ku hana ni in sha makwarwa ɗaya. Suka ce i. Yace kun tuna sanda za a tafi yaƙin Tabuka na kawo kaza na bayar, manzon Allah ya faɗi kalma ya ce duk abin da ne nan gaba Allah ba zai sake kama ni da shi ba. Kun tuna? Suka ce mun tuna, an yi haka kuma. Yace amma yau ku hana ni sukuni a Madina. Suka ce eh. Me kuke so? Suka ce za mu kashe ka. Sai ce wallahu almusta'an, Allah ya kiyaye.
Sai suka zo suka danna Usman, suka yi mishi yankan rago. To addinin yan Shi'a kenan, duk wanda ya buwaye su suna nan suna targeting sai sun yanka shi. Su suka yanka Ihsan Ilahi, mutakharriji ne daga Kulliyatul Hadith Sharif daga Jami'ar Islamiyya. Wani mutumin ƙasar Pakistan ne ya je Jami'ar Islamiyya yayi karatu, yayi har sai da ya doktora din shi a can Jami'ar Islamiyya. Ya dawo ƙasar su, ya iya Turanci, ya iya Farisanci, ya iya Urdun, ya iya yare, duk harshen da ya rubuta littafi sai ya koma sai ya fassara wannan littafi da duk harsuna. Ya buwayi yan Shi'a, ya ce a zo a yi muƙabala mana. Suka ki, aka je aka bi shi dare, aka sa igiya aka ɗaura wuyan shi ya mutu. Ba ku da gaskiya ashe, a zo a yi muƙabala da ku mana, ba da ilimi ake magana ba. Me ya kawo kisa? Ba ku da ilimi kenan, kuma ƙarya kuke. To ku bari a bayyana mutane ƙarya, in ku kuna son ƙarya wani bai santa, ku bari a bayyana mishi mana dan kada ya bi. Mun fahimci wannan? To sharrin yan Shi'a kenan, iyayensu na farko suka kama Sayyidina Usman suka kashe. To za a ce akwai shiri tsakaninmu da su kenan? Har abadan abidina babu shiri tsakaninmu da su, sai in sun dawo sun bi addinin Allah. To shine malam yake cewa Sayyidina Usman hidimar da yawa Alqur'ani kenan. Shi yasa duk Qur'anin da ke doran duniya a yau sunan shi nuskha Usmaniyya, nuskar Sayyidina Usman. Sayyidina Usman yayi wannan aikin. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? Duk da wannan aiki da Sayyidina Usman yayi, su Sarki Fahad suka zo suka sake buga wannan Qur'ani, aka yada shi da dukkan riwayat a duniya. Sai ga la'anannan Iran Khomeini yana sukar wannan Qur'ani a cikin wannan wasiya tashi ja'ira. Kowa yana da wannan wasiya, an yi ta da Turanci, an yi ta da Larabci, an yi ta da Urdun, an yi ta da Farisanci, an yi ta da Hausa. Wasiyar Khomeini za a ganta koriya da hoton shi a jiki. Ya soki waɗannan Qur'anai da su Fahad suka buga. In zai soki su Fahad, ya soke su mana, me ya kai Khomeini ya soki Alqur'ani in ba dan zindiki ba ne? Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To shi yasa mu mutanen Najeriya wallahi wajibi mu hankali game da irin tarkar da ake kawo mana mu karɓa. Gwamnati tana harin aqidan mu, ƴan Shi'a na harin aqidan mu, Yahudawa na harin aqidan mu. Kowane kafiri ƙoƙari yake akan cewa ya ga mun yi asarar aqidan mu. Babu mutanen da ke da hadari a cikin aqida irin Ahlus Sunna, kowa harin su yake yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Sayyidina Usman kenan ya tattara Alqur'ani wa azhara al-adla wal ihsan, ya bayyana adalci da kyautatawa ga talakawa, sai da kowa ya ji daɗin mulkin Sayyidina Usman, amma suka kama shi suka yanka shi. ثم ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وختمه. Bayan Sayyidina Usman kuma sai ɗan kawun ma'aiki da kuma shine sirikin shi, wa kenan? Ali ibn Abi Talib, shine Ali dan Abi Talib ridwanullahi alaihim. Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Al-Imam Ibn Abdurrahman Sabuni ya ce fa haula il khulafa'ur rashiduna wal a'immatul mahdiyuna, waɗannan su ne halifofi shiryayyu kuma su ne limamai masu shiryar da mutane ga addinin musulunci. Summa as-sittatul baquna min al-asharati, ya ce bayan waɗannan guda huɗu da muka faɗi sai kuma guda shida waɗanda suka rage: Talhat ibn Ubaidillah wa Zubair ibn al-Awami wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa Abdurrahman ibn Auf wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah ridwanullahi alaihim. Yace Allah ya ƙara musu yarda. Sai ya ce fa haula al-asharatul kiram albarara alladhina shahida lahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil janna. Waɗannan mutane 10 kubutattu, manyan mutane masu albarka, manzon Allah ya musu shaida cewa ‘yan aljanna ne. Fa nashhadu lahum biha, mu ma mune musu shaida cewa ‘yan aljanna ne, kama shahida lahum biha, kamar yadda annabi ya musu shaida da cewa su ‘yan aljanna ne, ittiba'an liqaulihi, don mu ahli sunna muna bin maganar manzon Allah, wa imtisalan li amrihi, kuma muna misaltuwa da umarnin ma'aiki. Wannan magana ma sai da Zakzaky ya tunkuɗe ta, ya ce ya aka yi waɗannan 10 su kaɗai aka yi wa shaida da aljanna, ina Fatima fa? Ka ji sakare, ba kai karatu ba, kai ka je ka gama gantale a ABU, ka je kai karatun addinin musulunci, ga malamai cikin Zaria, ba kai karatu ba, ka zo ka ainihin soke shari'a wadda take sananniya. Wa yake manzon Allah bai wa Fatima shaida cewa ya aljanna bace? Dan ba kai karatu ba ne. Duk bokon da zaka yi har abada zai taimake ka ka fahimci addinin musulunci? An boko ne, dukkan mu ba yan boko ba ne, muka aje bokon muka je muka turkusa gaban malamai suka koya mana Arabiya. Kai ma sai ka je ka yi ladabi ka koya, in ba haka ba kai da malanta har abada sai dai a ce "Mr. Muallim, you are very ignorant." Yace wa qad shahida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bil jannati li Sabit bin Qais bin Shumas. Yace haka manzon Allah ya yi shaida cewa Sabitu dan Qais dan Shimas shi ma dan aljanna ne. To mun yadda. Wa Abdullahi ibn Salam, da Abdullahi dan Salam, Wannan ba Yahude wanda ya musulunta, manzo Allah ya mishi shaida. Wa Bilal ibn Rabah, da Bilal dan Rabah, wa li jama'atin minan nisa'i war rijali min ashabihi, da wasu jama'a cikin mata da maza cikin sahabban Annabi, duk ya musu shaida cewa yan aljanna ne, kuma mun yarda. Wa bashara Khadijata binta bi baitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Sannan manzon Allah ya ce yanewa Khadija albishir da cewa tana nan da wani gida a cikin aljanna wanda aka gina shi da lu'ulu'u da zinare, babu wahala, babu hayaniya a ciki, kwanciya hankali. Manzo Allah ya mata ainihin albishir da cewa yar aljanna ce. Wa akhbara annahu ra'a ar-Rumaisa binta Milhan fil janna. Manzo Allah ya ce ya ga Rumaisa yan Milhan a cikin aljanna, uwa Anas kenan. Waɗannan hadisai duk suna nan fa cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Mun fahimci wannan da kyau ko? To dan haka sai malam ya ce fa kullu man shahida lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, duk wanda manzon Allah ya mishi shaida bil janna cewa dan aljanna ne, shahidna lahu, mu ma ahli sunna mu ne mai shaida dan aljanna ne. Wala nashhadu li ahadin ghayrahum a ghairihim, amma duk wanda ba su ba to ba za mu shaida cewa wani dan aljanna ba ne. Bal narju lil muhsin wa nakhafu alal musi. Wanda duk yake kyautatawa ga Allah sai mu ce mune mishi fatan ya samu aljanna, wanda ke munanawa sai mu ce muna je mishi tsoron kada Allah ya mai azaba. Wa nakilu ilmal khalqi ila khaliqihim, game da ainihin sanin ainihin halittun Allah, to wannan muna danganta al'amarin ga Allah da ya halicce su. Ba mu san abin da ke zuciyarka ba. In mu ganka mutumin kirki za mu ce mune maka fatan aljanna, in mu ganka mutumin banza sai mu ce mune maka tsoron kada wannan ainihin munanan halaye naka su sa ka shiga wuta. Amma ba za mu kafirta ka ba kadai daga yin wani abu wanda yake saban Allah bai kai kafirci ba. Wannan abin da ya zo cikin kenan Aqidatul Hafiz Taqiyuddin Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi. Sai kuma malami na gaba, yau ruwan aƙidoji ake gashi, Lum'atul I'tiqad al-Hadi ila Sabilir Rashad, ta'alif al-Imam Muwaffiquddin Abi Muhammad Abdullah bin Ahmad bin Muhammad bin Qudama al-Maqdisi. Ibn Qudama shi ma ga littafin shi mun zo da shi. Wannan littafi nashi daga shafi na 29 zuwa shafi na 31. Ibn Qudama ya rasu hijira na da shekara 620 daidai, yau shekara shi 797 da mutuwa. 797 da mutuwa. Bari mu ji shi kuma abin da wannan malami ya ce. Wa afdalu ummatuhu Abubakar Siddiq, ya ce wanda ya fi falala cikin al'umma Annabi shine Abubakar Siddiq. Thumma Umar al-Faruq, sannan sai Umar mai rabe ƙarya da gaskiya. Thumma Usman dhun Nurain, sannan sai Usman ma'abocin haske biyu. Thumma Aliyun al-Murtada, sa'annan sai Sayyidina Ali yardajjen Allah, radiyallahu anhum ajma'ina, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗaya. Lima rawa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, ya ce abin da yasa muka yi wannan magana saboda hadisin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, ya ce kunna naqulu wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama hayyun, a lokacin Annabi yana da rai mun kasance muna cewa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr, bayan Annabi to wanda yafi kowa falala cikin wannan al'umma shine Sayyidina Abubakar, thumma Umar, sai Umar, thumma Usman, sai Usman, thumma Ali, sa'an nan sai Ali. Fayablughu zalika an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama fala yunkiruhu, labari ya je kunnan manzon Allah kuma manzon Allah baya faɗa akan haka, ashe ma'aiki ya yadda kenan. Mun fahimci wannan ko? Wa sahhatir riwayatu an Ali radiyallahu anhu annahu qala, riwaya ta tabbata Sayyidina Ali ya ce khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyha Abu Bakr thumma Umar, walau shi'tu lasammaitu thalitha. Sayyidina Ali ya ce bayan Annabi wanda ya fi kowa daraja da falala shine Abubakar, sai Umar. Ya ce da na so in ambaci na uku ɗin da sai in gaya muku, ma'ana a nan ya saka na uku ɗin. To wannan kenan. Sa'annan sai malam ya ce warawa Abu Darda'i an Nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, Abu Darda'i ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma tala'ati shamsu wala gharabat ba'da an-nabiyyin wal mursalina ala afdali min Abi Bakr. Rana bata taɓa bullowa ta faɗi ba ta haska wani tun daga annabawa har manzanni, ma'ana bayan annabawa da manzanni duk wanda rana ta fito ta faɗi to bai kai falala kamar Sayyidina Abubakar ba. Ma'ana ko waliyai na zamanin annabawan da can fa ba su kai daraja Abubakar ba, abin da ake maka ishara ke. In dai ka ɗauki annabawa da manzanni to sai Abubakar, dukkan annabawa haka. Sai ce wa huwa ahaqqu khalqillahi bil khilafati ba'da annabi sallallahu alaihi wa sallama li fadlihi wa sabiqatihi. Manzon Allah shine fi Abubakar shi fi dacewa da khalifanci bayan Annabi saboda darajar shi da kuma rigayar shi da yawa kowa zuwa ga musulunci.
Wa taqdimin nabi sallallahu alaihi wasallama lahu fi salati ala jami'i sahaba radiyallahu anhum, kuma annabi ya gabatar da sayyidina Abubakar a wajen sallah a dukkan sahabbai na da rai, kuma annabi ya gabatar da Abubakar ya ce ya wuce musu sallah. Wa ijma'i sahaba ala taqdimihi wa mubaya'atihi, kuma saboda sahabbai baki ɗayansu sun haɗu akan gabatar da Abubakar da ya mai mubaya'a. Wa lam yakunillahu liyajma'ahum ala balala, ba yadda Allah zai haɗa sahabban annabi akan bata. Zai yiwu gaba ɗaya annabi ya mutu yana wasiya cewa Aliyu ne khalifa, amma kuma sahabbai duk gaba ɗaya Allah ya ƙyale su su canza wasiya annabi kuma ya ba su su tafi lafiya lau. Ku jafa'i ma kuke danganta ga shi Aliyu ma ba ku san abin da kuke ba. Summa min ba'dihi Umar radiyallahu anhu, sa'an nan bayan sayyidina Abubakar sai Umar, li fadlihi, saboda falalar Umar shi ya dace, wa ahdi Abi Bakr ilaihi, da kuma cewa Abubakar ya nada Umar a lokacin da zai rasu. Summa Usman, sa'an nan sai Usman radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yarda, li taqdimi ahli shura, saboda ainihin waɗanda suka yi shawara bayan Sayyidina Umar sun haɗu lahu, suka yi shawara cewa shine khalifa. Summa Aliyu radiyallahu anhu, da bayan Sayyidina Usman sai kuma Aliyu, li fadlihi, saboda falala Aliyu, wa ijma'i ahli asrihi alaihi, kuma mutanen zamanin shi duk baki ɗaya sun haɗu akan cewa shi ya dace da khalifanci. Al-imam Ibn Qudama ya ce wa haula al-khulafa'ur rashidun al-mahdiyuna, waɗannan su ne halifofi shiryayyu masu shiryawa, allazina qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fihim, waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce game da su: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajis. Su ne annabi ya faɗi haka akan su, ya ce ku riƙe sunnata kuma ku riƙe sunna halifofi na shiryayyu masu shiryawa waɗanda za su zo a bayana, ku cije wannan sunna da fiƙoƙinku, in ba haka ba za a raba ku da ita. Wa qala sallallahu alaihi wa sannan sai ce wa nashhadu lil ashara bil janna, mutane guda 10 ɗin nan da annabi ya musu shaida yan aljanna ne, mu ma mune musu shaida cewa yan aljanna ne, kama shahida lahumun nabi sallallahu alaihi wa sallama, kama yadda annabi ya musu shaida. Fa qala, ya ce Abubakar fil janna, wa Umar fil janna, wa Usman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Sa'd fil janna, wa Sa'id fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Abu Ubaidah ibn al-Jarrah fil janna. Waɗannan guda 10 Ibn Qudama yake muna shaida cewa waɗannan yan aljanna ne. Wa kullu man shahida lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bil jannati shahidna lahu biha, wanda duk annabi ya ce dan aljanna ne, mu ma mune mishi shaida dan aljanna ne. Ka qaulihi, kamar yadda annabi ya ce al Hasan wal Husain sayyida shababi ahli aljanna, Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Domin yadda Hassan da Husaini yan aljanna ne. To wai menene ahli sunna suka yi wa yan shi'a ne? Duk wani sahabi da yan shi'a suke so mu muna ƙaunar shi, to ku menene waɗancan suka yi muku ba ku ƙaunar su? Waye ba waye bai ƙaunar Hassan da Husaini, kuma waye ya ɓoye riwayoyin su? Sai ku rinka kawo addini na Yahudanci kuna zubawa. Abdullahi ibn Saba ya je ya lalata kan malamanku, su kuma sun zo sun lalata kanku, kun zo kuna ta ƙarya. Allah ya tona asirinku ai. Wa qawlihi li Sabit bin Qais, kuma magana da annabi ya gaya wa Sabit dan Qais, ita ma mun yadda da ita, ya ce innahu min ahlil janna, Sabit dan Qais dan aljanna ne shi ma. A taƙaice abin da al-Imam Ibn Qudama ya faɗi kenan a cikin wannan littafi nashi. Malami na gaba shine Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Ibn Taymiyyah ya rasu hijira annabi na da shekara 728. Yau Ibn Taymiyyah shekarar shi 689 da mutuwa. Alherin Allah ya kaiwa Ibn Taymiyyah. Gashi a cikin wannan littafi nashi Al-Aqidatu Wasitiyya. Wannan dan shi'a da nake faɗi yana cewa wai Ibn Taymiyyah ma bai san a zamanin shi ana cewa Ahlus sunna Ahlus sunna ba. To ga littafin shi, bari mu ji abin da ya ce. Yace faslun, ga wani fasli, wa min usuli ahli sunnati wal jama'a. Kun ji ko? Yace yana daga cikin usul, tushen addinin ahli sunna da sauran jama'an musulmi, salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Zukatan ahli sunna da harsunansu lafiyayyu ne, kubutattu ne daga sukar sahabban annabi. Ahli sunna ba sa sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama wasafahumullahu fi qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya siffanta su ahli sunna. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su waɗannan sahabbai. Waɗannan ayoyi Ibnu Taymiyya yana kafa hujja da su ne. Ƙarshen duk waɗannan bayanai namu za mu zo mu kawo waɗannan ayoyi, za a yi musu cikakkiyar fassara, amma a taƙaice yanzu Ibnu Taymiyya yana kafa hujja da wannan aya ne. Allah ya ce waɗanda suka zo a bayan waɗannan sahabbai da suka gabata suna yin addu'a suna cewa rabbana ghafir lana, Allah kai mana gafara, wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ka yi gafara ga ‘yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. Dan Allah, suwaye na farkon waɗanda suka fara yin imani a wannan al'umma in ba sahabbai ba? To me yasa ku ‘yan shi'a ba ku yi musu addu'a? To shine wallazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Allah kar ka sanya kiyayya a cikin zuciyarmu game da duk wasu muminai waɗanda suka gabace mu. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah kai ne mai ainihin wato tausasawa, kai ne mai rahama. Wannan aya ta zo cikin Suratul Hashri aya ta 10. Ibnu Taymiyya ya ce to saboda Allah ya faɗi wannan, saboda haka mu Ahlus sunna muke ƙaunar sahabbai, muke yaban su. Sa'annan kuma wa ta'atan nabi sallallahu alaihi wasallama, kuma muna yaban sahabbai ne saboda yi wa annabi ta'a fi qaulihi da annabi ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Ma'ana Allah ya nuna wa annabi kenan cikin ilimin Allah, Allah ya nuna mai kamar za a zo ana zagin sahabban shi kenan. Yace kada ku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina yake a hannun shi, a hadisin sifat kenan, nujriha kama ajraha Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya faɗi sai mu faɗi, yadda ainihin ma'aiki ya faɗi sai mu faɗi. Ma'ana na rantse da Allah wanda raina yake a hannun shi, law anna ahadakum anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi ya ce da a ce ɗaya daga cikin ku zai samu zinare da ya kai girman dutsen Uhud ya bayar da shi sadaka, sahabin annabi ya ɗibo mudu guda na dabino ko rabin mudu na dabino ya bayar, to naka ɗin nan kai da ka ba da zinaran da ya kai girman dutsen Uhudu bai kai gwargwadon tiya guda ko mudu guda nashi ba. Annabi ya ce kai bai kai ma rabin mudu da ya bayar na dabino ba. Wannan hadisi Bukhari ya ruwaito shi da Muslim. Abin da zai baka mamaki shine wannan sahabi da Khalid bin Walid yana daga cikin sahabban annabi, amma ya musulunta daga baya ne. Suka yi rikici da shi da Abdurrahman bin Auf. A Khalid bin Walid ya saki bakin shi ya zagi Abdurrahman bin Auf. A tsakanin su sahabbai annabi ya ce kar wani sahabi ya zagi wani, ina kuma kai kana matsiyaci ka zo ka zagi sahabi. Isu isu sahabban fa annabi yake gaya musu haka. Khalid bin Walid ya zagi Abdurrahman ya ce ku daina zagan min sahabbai. Shi ma fa sahabin ne, amma kaga abin da aka faɗi game da shi. Ina kai kana tantagariyar matsiyacin ka saboda kane wa Iran aiki ka zo ka zagi sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai ce ana raba kan musulmi, akwai wanda yake raba kan musulmi fiye da wanda yake zagin babaka ta farko ta wannan al'umma? Musulmin farko kai kwandem ɗinsu, ka zo ka ce zaka haɗe kan waɗannan ƙarshe masu hayaniya, yaushe kansu zai haɗu? Dan me za ku rinka yaudara in an fito da gaskiya an faɗa kuma ku je kuna saka shubuha? Ka yi kwandem ɗin sahabban annabi kuma ka ce wai kana son waɗannan musulmi na ƙarshe ka haɗa kansu. Ko da to ma yaushe Allah zai baka nasara ka haɗa kansu bayan ka lalata na farko? To Ibn Taymiyya ya ce wa yaqbaluna ma jaa bihil kitabu was sunna wal ijma'u min fada'ilihim. Duk falalar da ta zo ta sahabbai a cikin Alqur'ani da sunna da ijma'i, ahli sunna muna karɓe, wa maratibihim, da kuma darajoji na sahabbai din, cewa Abubakar ke gaba, sa'an nan sai Umar, sa'an nan sai Usman. Sa'annan sai Ibn Taymiyya ya ce wa yufaddiluna man anfaqa min qabl al-fatih wa huwa sulhul Hudaybiyah. Sa'annan ahli sunna suna gabatar da sahabban da ainihin wato suka ciyar tun kafin ai fatuhu Makka, ma'ana tun kafin a zo ainihin wato ai fatuhu Makka. Sai ce wa huwa sulhul Hudaybiya, ma'ana sulhin Hudaybiya, kafin a zo a yi sulhun Hudaybiya, waɗanda suka ciyar suka ba da sadaka, to ahli sunna suna fifita su. Wa qatala, suka waɗanda suka bayar da dukiyarsu suka ciyar kuma suka yi jihadi kafin sulhun Hudaybiya, to ahli sunna suna fifita su alaman anfaqa min ba'd wa qatal, akan waɗanda suka ainihin wato ba da dukiyarsu suka kuma yi yaƙi. Ma'ana su kansu sahabbai ɗin waɗanda suka ainihin musulunta suka yi wa addinin musulunci hidima kafin ai sulhin Hudaybiya, to suna gaba fiye da waɗanda suka zo bayan su. Duk abin alherin da waɗannan da suka zo baya suka yi ba za su kai darajar waɗancan na farko ba. Aqidar mu kenan. Wa yuqaddimuna al-muhajira ala al-ansar, ahli sunna suna gabatar da muhajirai akan ansar. Wa yu'minuna bi anna Allah qala li ahli Badr wa kanu 300 wa bid'ata ashara i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum.
Ahlus sunna mun yadda da cewa Allah ya gaya mutanen da suka yi yaƙin Badar mutum 300 ne da ainihin wani abu, mutane 300, a ma'ana salas mi'a, mutum 300 ne da goma sha wani abu suka halarci yaƙin Badar. To mun yi imani da cewa Allah ya ce na leƙa zuciyarku na ga ba abin da ke cikinta sai alheri, don haka ku yi duk abin da kuke so na gafarta muku. To mun yi imani da wannan. Wannan hadisi yana nan cikin Bukhari da Muslim, in ka je ka duba za ka same shi. Sannan sai malam ya ce wa bi Allah yadkhulun nara ahadun baya a tahta shajara. Kuma yana cikin aqidar mu cewa duk wanda ya zo ya mubaya da annabi a ƙarƙashin wannan bishiya da Allah yake laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka, Allah ya yarda da waɗannan mu'minai saboda mubaya'ar da suka yi maka. To mun yarda da cewa waɗannan mutane har abada ba za su shiga wuta ba. Kama akhbara bihi nabi sallallahu alaihi wasallama, kama yadda ma'aiki ba da labari, bal laqad radiyallahu anhum wa radu anhu, ai ma Allah ya yarda da sahabbai kuma su ma sun yarda da shi. Wa kanu aksara min 1400, waɗannan sahabbai da suka yi manzon Allah mubaya'a a lokacin nan a ƙarƙashin wannan bishiya sun fi mutum 4,400, ma'ana sun fi mutum 1,400 a wannan lokaci, amma duk baki ɗaya Allah ya gafarta musu, manzo Allah ya ce wuta ba za ta ci su ba. Hadisi ya zo akan wannan cikin Bukhari da Muslim daga Jabir, Allah ya ƙara mishi yarda. Ibn Taymiyyah ya ce wa yashhaduna bil jannati liman shahida lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Mu ahli sunna muna shaida cewa duk wanda ma'aiki mai shaida dan aljanna ne to dan aljanna ne. Kal asharati, kamar mutane 10 ɗin nan, wa Sabit bin Qais bin Shammas, da Sabit dan Qais dan Shammas, wa ghairihim min sahaba, da waɗansu sahabban ma daban, duk mun yarda cewa yan aljanna ne daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ainihin yi musu shaida cewa yan aljanna ne. Mun fahimci wannan da kyau ku? To kasancewar ƙurewar lokaci za mu tsaya akan wannan magana ta Ibn Taymiyyah, za mu zo za mu ci gaba insha Allahu ta'ala a gobe a daga inda yake cewa wa yuqirruna bima tawatara bihi naqlu an amiril mu'minina, har zuwa ƙarshen abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi. Waɗannan dan ka fahimci cewa ijma'i ne tun daga farko har ƙarshe na malaman ahli sunna cewa sun haɗu akan cewa sahabban annabi sun fi kowa daraja. To ƙarshe za mu zo a gobe za mu yi magana akan zagin sahabbai da hukuncin wanda ya zage su, da kuma mu kawo maka a zamanin Ibnu Taymiyya duk wanda ya zage sahabbai kasuwa ake fita da shi, wani ma kasuwar dawaki ake zuwa aje a kashe shi. Gobe duk za mu zo maka da waɗannan a cikin littafi insha Allah. To shi yasa sai ya zan an karantar da mutane addini kenan. To duk inda aka samu dan shi'a yayi haka, to in gwamnati na neman zaman lafiya sai ta kama shi ta ɗaga a jama'a sai ta kashe, sai kowa ya mata du'a'i. Ba addu'a kuke so ba? Akwai mu da addu'a zura zura, amma mun ɓoye su ne tunda kuna zalunci. Amma duk ran da kuka yi musulunci za ku sha addu'a, amma kuna ɗaurewa ja'irai gindi suna zagin sahabban annabi, sai dai ai muku bama baman addu'an Allah bai nufe ku da shirya ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.